أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأهتنكن ذريته إلا قليلا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 16 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. A wannan daidai zamanin muna karatu a cikin Suratul Isra'i, muka kwana a aya na 62 a kan Iblis da uban halitta, baban halitta, shine Annabi Adamu. Kuma daga ciki aka fitar da dukkan mace, wato tsatso mace na duniya, daga cikin haƙarƙarin Annabi Adamu aka fitar, wanda kuke kira hawaza. To wannan hawaza dabbobi suna da shi. A duk halittar ɗan adam wani gida ne wanda Allah ya ajiye kayan ciki, huhu, zuciya, hanta da shauran abubuwa wanda suke karanta likitanci za su gani a sikeli, wato skeleto, a skeleto na ɗan adam wanda ake ajewa a wajen da suke lab ɗinsu. To a Annabi Adamu ba ɓoyayye ba ne tarihin shi a al'umman musulman duniya. Kuma Annabi Adamu ba ɓoyayye ba ne a dukkan wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko mu faɗaɗa tarihin Annabi Adamu ko mu yi tarihin a taƙaice, ma'ruf, sanannen tarihi ne tarihin Annabi Adamu.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Allah ya ce misalin Annabi Adamu, wato inna misalin Isa, wato
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Ya ce misalin Annabi Isa ɗan na Maryamu wato kamasali Adam, wato kamar misalin Annabi Adamu ne.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Kun fayakun. To tun da ka ɗauko wannan, bari in ɗan yi bayani. Ta yi an buga misali, an ce misalin Isa ɗan na Maryamu kamar misalin Annabi Adamu. To an ce mutane guda, annabawa guda biyu ba a tutuya da mahaifansu uba, sai dai da jatumansu ake tutuya, wato ake ambatonsu. Akwai Isa ɗan na Maryamu, akwai Inusa ɗan Matti. Kun gane? Annabi Yunusa ɗan Matti. Waɗannan su ne ake tutiya da su. To amma Me yasa aka ce Annabi Isa ɗan Nana Maryamu misalin shi kaman misalin Annabi Adamu? Maganan farko, ai Nana Maryamu a wannan Isra'ilan, saboda haka da ta fita za ta yi wanka na haila, saboda shi Annabi Zakariya kafinta ne, to sai ya gyara mata waje. Allah ya muku albarka. A shi Annabi Isa an buga misalin shi, an ce misalin shi kaman Annabi Adamu ne. To Annabi Zakariya kafinta ne, da ya tashi sai ya ce to Nana Maryamu, bari mu keɓe ki mu miki a cikin wannan Dome Rock, wannan in suna nunawa a satellite, wannan mai saman husumiyan gold, to shine masallacin. Akwai Masjidil Burak, shi ma daban ne wanda Sa'idina Umar ya gina. Tun daga Sa'idina Umar ya je ya gina shi, sai dai ana canja shi ne latest, ana gyarawa. Kun gane? Ran da in na zo ina tarihin masallacai har na Kaba, har Kaban nan zan dinga gaya muku waɗansu maganganu da za ku gani. Amma sai ran da na zo in ina tarihi. Allah ya muku albarka. To sai shi ita Annabi Zakariya da ya mata gini, da ya mata katako, ya mata shashinta a gefen masallaci. Idan tana haila ne take fita waje, amma idan ba ta haila tana masallacin, kuma ita ne take mu'amalar masallacin kaf. To dalilin da yasa ake cewa misalin Annabi Isa kama yake da Annabi Adamu. To da ta fita ta je wannan wuri da ta yi tsarki, ta yi ibada na haila, don laifi ne a addinin Musulunci, kuma laifi ne tun zamanin Annabi Idris ya karantar da janaba da haila. Su Yahu, belle ma Yahud, su Yahudu in matansu tana haila ai ba za su ci abincinta ba ma, kuma ba sa shiga ɗakinta, ba maganan hogin. Amma mu al'umma manzon Allah ya ce a'a, za a yi hogin, za a ci abincinta, za a ba ta kwana, kawai sai dai ba a kwantawa da iyali tana jinin haila. In ka kwanta da ita ka yi laifi a addinin Musulunci. A taƙaice sai ka ba da sadakan dirhami aƙalla ba zai kasa ko 5 ko ƙasa da 5 ba. Kun gane? Saboda haka wato kaman tax, horo, kada ka yi haka nan. Kuma Allah ne ya faɗa mana mu a cikin Alƙur'ani, su sun kyamace mai hailan abincinta, abin shanta, zama da ita sai ta koma gefe ta ɓuya. Allah ya ce a'a, jima'in ne kawai shine haram, saboda jinin hailan ɗin ƙazanta ne, yana ɗoyi, yana zarni, yana sa wato ko mace na Aisha ta ce idan mace ta gama, ku samu Zadul Ma'ad wanda Ibnu Qayyim Aljauzi ya rubuta, ana ɗon huwa be hottollo, a heɓa urdi be hottollo, ta timmini haila ma sai a heɓa urdi be hottollo, a heɓa urdi miski. Ta heɓi urdi miski nonnon a ƴama ɗumani rewɓe ɓe yeccay ma. Na juya shi da Hausa ne da Fulatanci saboda wani zai ce kai malam yana cikin taro amma yana zuba irin wannan magana. Na ce a tambaye mata su ƙara wannan bayani. Allah ya muku albarka. Na zullube. Saboda haka Isa ɗan Nana Maryamu, me yasa aka ce yayi kama da Nana Maryamu, da Annabi Isa, da Annabi Adamu? Wannan shine kawai kewaye kewaye karatu. Shine malamai suka ce ai abun da yasa aka ce yayi kama, Annabi Isan da jatumar lokacin da ta gama wanka ta fito, da ta fito daidai akwai wani itacen dabino daidai wurin, amma yanzu itacen dabinon babu. Yanzu a wurin abin da suka yi, an yi kwalliya, an kewaye wajen. Da aka kewaye wajen sai aka yi kaman samfurin kututturen dabino, sannan kuma sai aka zuba abu kaman gold a wurin, wajen da ta aihu, sai aka zuba aka kewaye shi, ya zama wato in ka je wato Kudus, In ka je a nuna maka inda aka haifi Isa ɗan na Maryamu, za a nuna maka wajen. To shine Allah yake cewa ai abin da ya sa da ta zo wurin kawai sai ga wani ya sauka a gabanta. Wannan Ƙur'ani yake ba mu labari, ni tarihin Ƙur'ani ne. Saboda haka sai ga wani saurayi ya sauka a gabanta. Ko za ka gaya mana?
فاتخذت من دونهم حجابا.
Ba wannan ba, jika.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Gaskiya ne. Sawiya.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Taqiya.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ehe. Zakiya.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ehe. Saboda me? Ehe. To ba ni abin da kake so ka faɗa.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Ga Maryamu jatumar Annabi Isa, budurwa bata da aure, kuma ita keɓaɓɓiya mai kamun kai. Ta ɗauki hijabi, ma'ana ta zama mutane ba sa ganinta. Daga ita sai Allah, Allah ke ba da wannan labari. To tunda ta riƙi, wato ta zama ba ta wajen mutane, to ta je tana dawa. Allah sai ya ce me?
فأرسلنا إليها روحنا
Allah ce sai muka aiko musu wato ruhinmu, wato shine Jibril, shine ruhi. Kuna ganewa ko? Jibril ana kiran shi ruhi ne, ina fata an gane. Sai muka aiko mata Jibril. Me?
فتمثل لها بشرا سويا.
Sai ga cikakken wato Jibril, cikakken asuran saurayi, cikakken wato saurayi wanda ya zama ya gama yana cikin samartakarsa. Lokacin da saurayi yake ƙarami, in yana yaro yana ɗan ƙarami, duk zaka ga kanshi akwai ƙeya, in ƙaton kai ne akwai, amma yana girma yana girma. Haka nan lokacin da budurwa yarinya take ƙarama, zaka ganta wani idonta ma ba ta iya buɗewa, zaka ga tana haka da idonta. Ana nan da zaka kalli hotonta na primary school ko na nursery school, zaka ganta a cikin can mutane, zaka ta yi haka da bakinta. Ana nan ana nan ana nan, idan ta zama cikakke budurwa, haba, in ta zo za ta yi ɗauka hoto, sai kaga ta yi ga lalle a hannunta, sai ta yi haka kala kala tana yi, sai kaga tana hoto masu kyau. In kaga hoton kai ka ce wani ma wallahi in kaga hoton da zaka ce Indiya ne, wata in ka gani ma zaka ce half caste ce. To me yasa? Amma lokacin da ɗan adam yake cikar samartakan shi, shine kyausa yake bayyana, shine kyanta yake bayyana. Amma in aka samu shekaru, shekaru in suka daɗe, ‘ya'ya da take haifan nan duka ƙirarta, shape ɗinta duk zai gudu. Kun gane ko? Duka yanayin wato ta ɗaura zani ko ta samu siket. Yanzu ya shekara 60 mai ruwanta da siket zai yi? Ko an mata siket ma sai dai a yi mata siket ɗin da mai ta zuƙe ko mai da roba. Ko ba ka ba ne tsakani da Allah? Saboda zani ma ɗaurawa da ƙyar ne, ba za ta ji daɗi ba. In ta ga dama za ta ɗaura zani ma sai ta ɗaura shi ass down, sai ɗaya bakin jelan ya ɗan sauka ɗan abun nan, ko a ɗinka shi ciki da alako, ko ba ka ba ne? To Ƙur'ani ke ba mu labari, Isa ɗan na Maryamu yana wato jatumasan ta fito, sai ga saurayi cikakke ya zama wato cikakken saurayi, ga kyansa, ga mala'ika Jibril, ga farin idon nan tas, ga baƙin idon nan tas, ga kuma siffan jar fata, balarabe ya fito. Saurayi ne cikakke da fararen kaya ya tsaya a gabanta. Me?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك
Sai ta ce, ina neman tsari ga sarki Allah mai rahama daga gare ka.
إن كنت تقيا.
In kunta taqiya, in ka kasance kana jin tsoron Allah.
قال إنما أنا رسول ربك.
Ya ce ni jakada ne na Ubangijinki Allah.
لأهب لك غلاما زكيا.
Na zo ne don na baki ɗa mai tsarki, wato babu zunubi, annabin Allah ne.
قالت أنى يكون لي غلام
Sai ta ce, yaya ɗa zai kasance gare ni alhalin wani bai taɓa shafa na bi tazawwajin da aure ko
ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Kuma ni ba mazinaciya ba ne, ban taɓa zuwa rocks ba, bellantana a ce kawai ni zan haihu.
قال كذلك.
Ya ce oho, ko kin faɗa haka da baki faɗa ba da kin faɗa, gaskiya ne baki taɓa aure ba.
قال ربك هو علي هين.
Tsaya. Gaskiya ne baki taba aure ba, gaskiya ne wani bai taba jikinki ba, gaskiya ne baki san namiji ba, gaskiya ne ke virgin ne, gaskiya ne ke baiwar Allah ne. Amma abin da nake so na gaya miki shine wannan ubangijinki ne yake so ya bayar da wannan abun don ya zama darasi ga mutane. To a zamaninta ko a zamanin bayanta ba a taɓa ji a garin ba, a ƙasan wato a Ƙudus, ba a taɓa jin matan da ta haihu ba ta yi aure ba, babu. Haka kar wata ko tana da ciki ta zo ta ce aljanu ne suka bata ciki. A kul, ba wannan dabara. Kuma a musulunci akwai wata mata wanda aka taɓa kai, aka kai ta kotu, aka ce, ta ce wallahi da dare ne tana kwance, aka kai ta kotu, ga ta nan ta haihu kuma ba ta yi aure ba, za a mata haddi. Hayya hayya, rikici ya barke. To ke baki taba aure ba, yaya za a iya ce kin samu ciki kin haihu kuma ga ɗa? Don haka yanzu za a miki haddi. Sai ana ta tambaya. To sai aka ce alƙalin yana da basira, kasa alƙalai akwai basira. To sai alƙalin ya aika ya ce a zo da mutanen gidan. Da aka zo da mutanen gidan sai aka tambaye su, wannan tana yin shaye-shaye ne? Aka ce ba ta sha. Tana shan tramol? Aka ce a'a. Tana shan Benylin? Aka ce a'a. Tana shan totolin? Aka ce a'a. Tana shan Emzolin? Aka ce a'a. Tana shan cocaine? Aka ce a'a. Tana shan heroin? Aka ce a'a. Tana shan shisha? Aka ce a'a. A'a. Tana shan zogalen Jamaica? Aka ce a'a. Duka babu. To tunda an ce babu, to yaya? Sai alƙali ya sake tambaya, ya ce wannan matan tana da bacci mai nauyi ne? To iyayen kenan za su zo su ba da shaida. Suka ce ƙwarai da gaske tana yin bacci mai nauyi, in tana bacci har za a iya ɗaukan ta ma a kai ta wani wuri a aje ta, ba ta sani ba. To daga nan ne kwarto ya danno ya shigo, la'ananne ya saka mata wannan ciki. To zan ƙarasa labarin a gaba, ni ina son gaya muku ne, ina ɗauko labari ne. Abu na uku, sai na Maryamu bayan an gama wannan bayanin, sai Jibril ya ce mata, ni manzo ne na Allah.
قال كذلك.
Ki tsaya. Kin tuna ai ta tuna cewa yana kawo mata fruit, yana kawo mata fruit.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها
Me ya faru, Ali Imrana?
وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا.
Me ya faru? Me ya tambaye ta?
قالوا يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من
Min indillah.
إن الله يرزق من يشاء بغير
Hisab. Tsaya nan ka more. Ali Imrana kusan izu 2 ne dindin. Malamai suka ce ya shiga ɗakin tarannan Annabi Zakariya, mana ya je ya yi magana da ita, yana zuwa kawai sai ga mangoro, kuma ba lokacin mangoro ba. Ya ga apple, ba lokacin apple ba. Ya ga plum, ba lokacin plum ba. Ya ga kaza, abubuwa da ya gani, ya tambaye ta. Misali na muku da wannan, ina fata an gane, don duk irin waɗannan misalai 'ya'yan itacen akwai su a aljanna, sai dai na aljanna suna da daɗi, babu fungi. Saboda kai ce mata, a yanzu ke da kike zaune a nan, waye yake kawo miki wannan?
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Sai ce, ya Maryamu, a ina kika samu waɗannan furut ɗin? Ga sunan kuma mu babu a wannan ƙasar ma, babu a wannan yankin.
قالت هو من عند الله
Sai ta ce, ai wannan daga Allah ne, Allah ne yake kawo mini.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce mu ne muke azurta ɗan adam ba tare da mun duba mun ba mu baban shi ko kakan shi ko ƴan uwarta ko mun ba ta ba, haka muke azurta ta da ita, in ji Allah. Saboda haka Annabi Zakariya to sai ya sallama ya ce, oh eh, lalle wannan baiwar Allah ne. Sai ya zame hankali sai ya fita. Daga nan sai ya ƙara a ƙara, sai ya ƙara riƙe, ƙara ƙaimi wajen ƙara kula da ita. To tunda tana dawa, misalin Isa ɗan na Maryamu kaman Annabi Adamu ne, shi ne nake so na cire. Tana dawan, to bayan mala'ika Jibril ya tsaya ya ce mata, to duk wannan uzurin da ta kawo shi ma ya kawo mata. Ya ce to ni dai Allah ya aike ni, ko ki yadda ko baki yadda ba, Allah ya ce in miki busa. Kawai sai haka a wuyan rigarta sai ya busa kawai, wato sai ya, wato abin da yasa nake cewa a wuyan riga, wato ta nan gefen wuya ne ya busa abin da ya haka kawai sai ta ji kawai ciki na girma, ciki na girma, ciki na girma. Abdullahi dan Abbas ya ce idan ta yi taku ɗaya wata ɗaya, in ta yi taku biyu wata biyu, in ta yi taku uku wata uku, in ta yi taku huɗu wata huɗu, in ta yi taku biyar wata biyar, in ta yi taku shida wata shida, in ta yi taku bakwai wata bakwai, ta yi taku takwas wata takwas, ta yi taku tara sai ga naƙuda. Tunda ya hura mata irin tana sauri, to bari ta matsa. Da ta yi taku ɗaya, biyu, uku tana matsawa, ya riga ya hura ai shi kan ɓat ya ɓace. Saboda tana taku ɗaya, biyu ɗin nan kowanne wata wata ne. Tana taku na taran kawai sai ta tsuguna naƙuda, ga ɗafa zai fito. Allahu akbar. A takbir. A ba aljannu ba ne. Allah ya muku albarka.
آمين.
To yanzu wannan akwai abun mamaki ko babu abun mamaki? To shine sai kawai sai ga Annabi Isa ya fara magana. A yanzu a taku tara ga ciki ya fito, wanda duk duniya ba a taɓa yin haka ba, ya fito. Ai in ba kana da ƙaramin imani ba, in ba kana da ƙaramin imani ba, to maganganun da za a faɗa, duk maganganun da suka faɗa, don Allah ya haska musu su gane. Amma maganganun da mutum zai faɗa in ba ilimi sai ya faɗi maganganun da ya fi kowanne. Don akwai abin mamaki a wannan waje. Saboda haka sai ga Isa ɗan na Maryamu. Amma bari mu ɗan ji magana kafin in yi magana. Me?
قال كذلك قال ربك هو علي هين
Mala'ika Jibril ya ce haka nan Ubangijinki ya faɗi, kamar yadda kika ce ba ki taɓa aure ba, ba ki da boyfriend, kuma ke ba ki da ba ki yin wrongs, ba ki yin komai, wato haka ne gaskiya, ke baiwar Allah ne na kirki.
ولنجعله آية للناس.
Idan alaman tashin kiyama ya zo, zina za a ce da shi wrongs. Ya ce za a caccanja ma dukkan abin da yake na sabo. In za a sha giya za a ce bari mu sha ruwa. Kun gane? In za mace za ta yi zina za a ce bari ta ba ke ba ki a ɗan wrongs ne, saboda faɗa zinan ƙunƙunƙun, wato ba wayewa. Ina fata an gane. Yaya baka ɗan abun nan, baki a ɗan shan iska ne, a ba ke har yanzu baki gane ba. To duka wannan haramun ne, wato a addinin musulunci alamomi ne na tashin alkiyama. Sai kuma ya ce me?
ولنجعله آية للناس ورحمة منا
Allah ya ce mun yi haka ne don mu sa darasi ya zama darasi ga mutane, abun nan wali naj'alahu ayatan linnasi, don ya zama aya ga mutane. Kuma
ورحمة منا
wa rahmatan minna, wannan rahama ce daga gare mu muka baki Maryamu, wato yar Imrana.
وكان أمرا مقضيا.
Wa kana amran maqdiya, wannan al'amari ne abun hukuntawa, in ji Allah.
فحملته فانتبذت به
Sai ta ɗauki Isa ɗan nan na Maryamu, wato sai ta yi tafiya. Ga abun mamaki, a ciki Ga abun mamaki yanzu, ga abun mamaki na biyu kuma.
مكانا قصيا.
Makanan kafiya, wato sai ta ƙara tafiya, wato ta nausa da shi wato wani wuri fiye da wannan taku da ta yi tara ɗin nan, sai ta ƙara tafiyan da ya fi wannan taku taran, shine makanan kafiya. Menene?
فجاءها المخاض إلى جذع النخلة.
To mu je.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Arama, tunda ba tarihi muke yi ba yanzu, ka yi mini shi da sauri karatun mu wuce kawai in jan cire point ɗin da nake so.
فأجاء المخاض إلى جذع النخلة.
Allah ya ce sai naƙuda ya zo mata a ƙarƙashin wani itacen dabino.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Sai ta ce, kaitona da na mutu In zama abun mantuwa, abun mancewa.
فناداها من تحتها.
Sai aka kiraye ta ta ƙarƙashi, Allah ta hazani, karki baƙin ciki.
ألا تهزني. قد جعل ربك تحتك سريا.
Ubangiji ya sanya ruwa mai gudana a ƙarƙashinki.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ki girgiza wannan itacen dabino, abun mamaki na uku.
تساقط عليك رطبا جنيا.
‘Ya'yan itace za su fito nunannu, wato za su sauko nunannu, ki ɗauka.
فكلي وشربي.
Ki ci, ki sha ruwan.
وقري عينا.
Sa'an nan ki duba Isa ɗan na Maryamu.
فإما ترين من البشر أحدا
In wani ya miki magana daga cikin mutanen wato ƙasan wato Ƙudus,
فقولي إني نذرت للرحمن صوما
ki ce musu wato kina azumi, ba azumin Ramadana ba, azumi na ƙin yin magana da mutane.
فلن أكلم اليوم إنسيا.
In kin yi magana da mutane, wato azumin ki ya karye. Kaga mu kuma in mun ci abinci azumin mu ya karye. Saboda haka ita in ta yi magana da mutane azumin ya karye. Don haka ina azumi na ƙin yin magana da mutane ne.
فأتت به قومها تحمله.
Sai ga ta tana rungume da wannan yaro.
قالوا يا مريم
Sai suka ce da ita wato ya Maryamu,
لقد جئت شيئا فريا.
hakika kin zo da abun kunya.
يا أخت هارون
Ya ke ‘yar uwar Haruna wajen bautan Allah, shi ma mutumin kirki ne.
ما كان أبوك امرأ سوء
Babanki Imrana ba mazinaci ba ne.
وما كانت أمك بغيا.
Jatumarki Hannatu ita ma ba mazinaciya ba ne.
فأشارت إليه.
To tunda tana azumi, in ta yi magana ta karya azumi. To yanzu ba ta so ta karya azumi ko? Yanzu in an kawo abinci a nan, wanda ya sha ya ci ba haila take yi ba, ai ta karya azumi. Kuma ta karya da gangan, ga kafara, ga rama wannan azumin. Fasharat ilai, sai ta nuna musu su waɗannan mutanen, sai ta nuna musu.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Sai suka ce, a ya za mu yi magana da yaron da yake cikin tsumman goyo?
قال إني عبد الله.
Ya ce ni bawan Allah ne.
آتاني الكتاب
Allah ya bani littafi.
وجعلني نبيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni annabin Allah.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ubangiji ya sanya ni mai albarka, duk inda na je akwai albarka a wajen.
وأوصاني بالصلاة
Kuma Ubangiji ya mini wasiya cewa in yi sallah, in akwai arziki in ba da zakka.
والزكاة ما دمت حيا.
Hayya! Tsaya, ni ba tarihin Isa ɗan na Maryamu nake yi ba. Amma na faɗa ne misalin Annabi Isa ɗan na Maryamu. Lalle misalin Annabi Isa kamar
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم
lalle misalin Annabi Isa ɗan na Maryamu kamar misalin Annabi Adamu ne.
خلقه من تراب
Sai dai bambancin guda ɗaya shine Annabi Adamu an halicce shi ne wato da turab, wato da turbaya.
ثم قال له كن فيكون.
Fayakun. To duka kalmomin halittan do aka halicci lakan ya zama yasma'u lahu sassalin kalfakar, yana kwas kwas kwas. To sai aka yi yadda Jibril ɗin ya zo aka yi busan, haka shi ma aka yi yadda na Adam ɗin aka yi busan. Kusan ran nan idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran, wannan ruhi da yake jikin ɗan Adam shine rai. Kun gane? Rai na ruhi ne. Ranki.
ويسألونك عن الروح.
Anadar bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin suka tashi suka tafi wato Madina.
Suka ce Yahud, ku ba mu labari, ko kuna da littafi, mu kuma bautan gumaka muke yi, amma akwai wani wanda ya fito a Makka ana kiran shi Muhammadu, ɗan Abdullahi, ɗan Aminatu, ɗan yana da dangoga, wai yana da akwai Hamza babbansa ne, akwai Abbas babbansa ne, akwai Abu menene, Abu Talib babbansa ne, yana da baffanai, akwai Abu La'abi babbansa ne. Amma abin da muke so da ku, muna zaune lafiya a gari, ya zo ya kawo mana wannan Hubal ɗin nan, muna samun kuɗin shiga, ana kawo mana raƙuma ana sokewa, kuma muna ganin duk abin da muke so muna yi, gumakan nan suna ba mu kayan arziki na kasuwa, don mu mutanen Makka 'yan kasuwa ne. Amma ya zo mana da wani sabon addini, yana cewa wannan gumakan ba gaskiya ba ne. To abin da muke so, ku ba mu satan amsa, mu je mu mishi tambaya wanda ba zai taɓa iya amsawa ba. Sai su mutanen Madina waɗannan lokacin manzon Allah bai je ba, Yahudawan nan sai suka ce ku je, idan annabin Allah ne ku tambaye shi akan ruhi zai ba ku amsa. Idan annabin Allah ne ku tambaye shi akan Zulkarnaini zai ba ku amsa. Idan annabin Allah ne ku tambaye shi Ashabul Kahfi zai ba ku amsa. In bai ba ku amsan waɗannan ba, ba annabin Allah ba ne, ƙarya yake yi. Saboda haka shine sai suka zo. Da suka zo an samu tambayoyi, Annadur bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, ana murna, ana zuwa aka zo Darun Nadawa. Yaya akwai breaking news? Suka ce akwai. Yaya su Amr bin Hisham? Aka ce ai ga abin da suka ce, a je a mishi tambaya. Shine sai suka aika. To kaga tunda suna so su mishi tambaya, kaga ba faɗa kuma yanzu. Muhammad, muna so ka ba mu labari gami da ruhi, a ina ne rai yake a jikin ɗan adam, ka gaya mana. Sai Allah ya ce me?
ويسألونك عن الروح.
Suna tambayan ka gami da numfashi wanda yake raye gangan jiki.
قل الروح من أمر ربي.
Al'amarin numfashi wato na Allah ne.
وما أوتيتم من العلم
illa qalila. Duka waɗansu irin technology, ina su 'yan pharmacology, ina waɗanda suka yi scientist lab, ina waɗanda technician lab, ina ainihin abun nan menene, irin abun nan wanda suka ƙware, waɗanda suke ganin za su iya yin ƙyanƙyasa. Sai Allah ya ce to ran ne, ina ne rai yake? Babu wanda ya san inda rai yake sai Allah. Ko ɗan adam ne aka sare hannunsa, take zaka ga hannun yana tsalle. Da za a sare yatsan shi, zaka ga yatsan yana tsalle. Da za ka samu kadangare ko musamman tsaka, kana make ta, zaka ga bindin na motsi, ita tana yi. Ina fata an gane. Ran nan a ina yake? Allah ya ce na ɓoye wannan, wani assignment ne, na ɓoye shi, babu wanda ya sani sai shugaba mai ɗaukar rai, shine malakal, wato malakal mautu, shine wanda yake da, shine Allah ya hore mishi inda ran yake. Duk yadda kika kai ga
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Akwai waɗansu abubuwa da yake zuwa da shi da bodyguard ɗin shi za su zo in za a ɗauki ranki. Yana kallon wani bishiya kawai inda aka tsara mishi, Allah ya tsara mishi duniyan, map ɗin duniyan sai ta zama tana hannunsa, yana ganinta. Kamar yadda duniya take hannunmu yanzu a yanan gizo, ba yanzu ina wa'azi Saudiya za su gani, ina wa'azi China za su gani, America za su gani ba. To sai aka mayar masa duniyan, aka yi programming, asalin programming ɗin kenan, sai aka yi mishi programming duniya, duran duniya sai aka mishi programming a jikin wani bishiya. Da aka yi mishi wannan, idan mutum kin kusan mutuwa, zai ya ganyen da sunanki a jiki yake, ganyen zai fara yankwanewa. In ya fara yankwanewa, yana tsinkewa ɗal, to ranan ba wanda ya isa ya barki ki kwana. Kawai za su diro ki shiga ɗaki, ba kwa kallo abun mamaki, ki shiga ɗaki ki kulle ƙofofi, ka yi ɗaki mai ƙofa, a ce ɗaya biyu ƙofa ne, ɗakin kuma a yi shi da ɗakin. Bayan an yi shi da ɗakin, sa'annan kuma a yi ƙofan kwamfuta do da kwamfuta ne ake buɗe ƙofan, sannan a saka kyamarori, kyamara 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 a cikin ɗakin.
A kulle ɗakin, a sa security, duk wani intelligent security na duniya a sa su kuma su kewaye ɗakin. Idan aka kewaye a time ɗin nan, immediately ɗakin na kulle, yana kulle, ga kyamara suna na latest new model an ɗora a kanki. Wallahi malakal mautu za su shigo da mutanensa. Duk duniya Allah ya ce ke ne za ki gani, kyamara bai isa ya ɗauka ba, wani intelligent bai isa ya ga wannan ba. Allah ya ce babu kawai Allah.
وقيل من راق.
Allah ya ce wa qila man ra, waye ya isa ya dawo da wannan ran?
وظن أنه الفراق.
Allah ya ce wa zanna a wannan rana annahu cewa shi wannan rai ya sani firaq zai rabu da duniya.
والتفت الساق بالساق.
Dan adam ne fa ake gaya muku wannan assignment a gidan duniya. Don haka sai su waɗannan mutane na yi birki da wannan labari, saboda haka sai suka zo suke tambayar manzon Allah, ya ce amsa ɗaya. Amsa na biyu, to wane ne Zulkarnaini? Sai Allah ya turo Jibril.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Alunaka suna tambayan ka an Zulkarnaini, gami da Zulkarnaini. Me ka ce?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wato da sannu za mu karanta muku labarin wato Zulkarnaini, da sannu za mu karanta maka. Gashi nan manzon Allah, sai aka yi ma manzon Allah kaman TV, yana kawai sai yana jin labari Zulkarnaini, ashe gashi nan ma da kambi na sarauta, wani ƙaho ne guda biyu wanda yake nan na gold yana sakawa a kan shi. Wasu ma suka ce a'a, rawani ne yake yi kaman wato yake abin da yake ɗaurawa a kan shi ne kaman ƙaho. Wasu kuma suka ce a'a, wato abun ne aka gina shi da kwalliya ya zama mai ƙaho guda biyu, shi yasa ake kiran shi Zulkarnaini. Amma asali shi Zulkarnaini mutumin Yamal ne, kuma mutane Yamal su galibi sunayensu su suna amfani ne da irin wannan suna zur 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 zur. A wani karatu na kamar shekara 3 na jero irin sunayen masu zur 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 ɗin, na jero kamar guda 22 ne ko nawa na jera, na ce to ga irin siffofin sunayensu. Amma wannan karatu ne ya biyo kai, ban iya faɗa da kai haka. Kuna ganewa? To saboda haka sai yana karanta musu labarin Zulkarnaini, suna ji abinda ba su sani ba suna ji. Manzon Allah ya ce sai ya zo da runduna sama da mutane sama da 1000 sojoji, sai ya zo da sojoji dubbai. In ya zo kawai, in ya samu sarki yana kan Allah da manzansa, sai ya wuce su gaisa, a yi lale marhabi, sai ya wuce. Amma idan ya samu sarkin yana saba ma Allah, bautan gumaka, bai da Allah ba, sai ya aje waziri. In ya aje waziri ya ce koya musu addini, ya aje masu koya musu, sai ya share garin sai ya wuce. Amma baya yin zalunci. Ina fata an gane wannan. Da manzon Allah ya karanta musu sai aka ce tabbas wannan da wahayi ne, Rasulullahi. Sauran Ashabul Kahfi ku je ku tambaye shi, ai bai san Ashabul Kahfi ba kuma bai taba zuwa wurin ba, yaya zai yi in dai ya bada labarin nan? Shine aka taru ana tambaye manzon Allah Ashabul Kahfi, wane ne Ashabul Kahfi? Manzon Allah ya ce a su mutane ne guda bakwai.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
Allah ce nanu na haƙu, wato mu muka fi cancanta mu ba ku labari da Qur'ani da Jibril ya kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu muka fi cancanta mu ba ku labarin Ashabul Kahfi ɗin nan.
إنهم فتية آمنوا بربهم.
Lalle waɗansu samari ne sun yi imani da ubangijinsu.
وزدناهم
Huda. Wa zidnahum, Allah ta sai muka ƙara musu huda, sai muka ƙara musu shari'a.
وربطنا على قلوبهم.
Allah ce kawwaina, sai muka kame a cikin zukatansu.
إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض.
Iz qamu, lokacin da suka tsaya a gaban, wato a gaban da suka tsaya a wajen wanda ake kiran shi da Qayaru Surumi, haka mai Raddul Azhan ya kawo sunan shi a Daƙayarusu Rumi. Shi musulmi ne, ya musulunta, amma daga baya sai zama ya ridda. Da ya ridda sai ya bar addini. To da ya bar addini sai ce ma samarin garin, ya ce dole sai sun koma sun yi ridda su ma kamar yadda shi ma ya yi ridda. Da haka sai suka ce su da su yi ridda gara su bar garin. Kuma 'ya'yan manya ne, suna da gwalagwalai a wuyansu. Imamu Tabari haka ya faɗi, suna da gwalagwalai Suna da necklace, wato suna da zobuna a hannunsu, suna da gwalagwalai. Mu a al'umman manzan Allah, laifi ne namiji ya saka abun wuya, sai dai idan zai yi wani wasa ne ko wani abu ya saka ya gwada a wajen matansa, ya dan saka hakan nan ya ce ke idan ni ma zan saka abun wuya fa billahi kai da ana barin maza makala dan kunne da abun wuya da abun makalallen hanci, ai sai kafi matanka kyau. Allah ya muku albarka. Yanzu nomo in ya je saka abun wuya a gaban matarsa da ɗan kunne da hudin hanci, dan Allah ga gemu, ya kuke tsammani? Allah ya muku albarka. A'a, mu a addinin musulunci haram ne. In an tambaye ka me yasa, wa ya hana, ka ce Muhammadun Rasulullah. Ina son manzon Allah. Kuna son shi? To shine ya hana. In kana so yanzu, in kana son mamanka, mamanka ta ce kar ka yi zagi, ba za ka daina zagi ba? Idan kana son babanka ya ce kar ka yi sata, ba za ka daina sata ba? In kana son babanka ya ce kar ka yi kidnapping, ba za ka daina kidnapping ba? In ya ce mamanki ta ce kar ki yi wrongs, in ta ce kada ki yi wrongs, ba za ki daina wrongs ba? Ba sai ta ja aya ba. In ta ce kar ki yi lesbian, mamanki ta hana ki, dan Allah ba za ki bari ba? Yanzu don Allah in ke yar kirki ne, mamanki ta ce miki don Allah ban yadda ba, ni ban ci kwalan babanki ba, in kin yi aure karki ci kwalan miji, dan Allah ba za ki yi ba? Ko me kika tuna? Kuma wasiyan uwa yana da tasiri. Tsaya arama, tsaya tsaya tsaya, zai shiga wani karatu ne.
وما
Ni dai haka nake zuciya na.
نعم.
Duk abin da kalman da mamana take gaya mini ina yaro, ina tuna shi. Mamana tana kira na ba don ranar Ladi aka haife ni, da ba ta ita bata iya Hausa ba, kuɗin da ya baba ɗan Ladi, haka take kira sunana.
نعم.
Saboda haka ta waɗu non ta waɗu kaza, duk abin da take cewa kada in yi, ina ganin shi a ƙwaƙwalwa na tun ina yaro. To in ku iyaye, in kuna gaya ma 'ya'yanku tun suna yara, ya fi tasiri. Kwakwalwan yara is just like a tabula rasa, in ji 'yan boko. Kun gane? Ku dinga gaya ma 'ya'yanku, kar ku ga ko ba su yi aiki da shin ba, zai yi tasiri a zuciyarsu. In ba ku taba ganin yanzu yaron ki yana zaune, in kin koma gida ki je ki gwada wannan assignment, kina kunnawa, ki kunna wayanki ko MP3, kina zama kawai kawai, in yaron ki yana zaune ko yaran ki guda uku suna zaune, ki tashi kawai ki tsaya ki fara ka, za ki ga yaron shi ma ɗan kankani shi ma tashi yana haka. A takbir! Ba ku taba gani ba? Haka ne ko ba haka ba? Yaro yana amfani da yadda kike tashi kike yi. In ba kya zagi, yaron ki ba zai yi zagi ba. In ba kya yin zagi, yarki ba za ta yi zagi ba. Yarki ba ta taba gani kin ci mutuncin babanta ba, za ta ji kunya a zo a gaya majatuman cewa ita tana cin mutuncin mijinta. Saboda ba a gidansu ta ga wannan smuggling ba, ta yi smuggling shi ne a wani wuri daban. Don haka ba za ta so iyayenta su ji ba. Ina ba ta an gane. Amma idan uwan ta ce a yi lilili, a liƙe ni, a maida ni ta bakin allura ni, to dole ita ma irin za ta koya ta dinga wannan bala'i a gidan miji. Ina fata an gane. Akwai 'ya'ya mata wanda wallahi iyayensu mutanen kirki ne. Su 'ya'ya matan su suka fito da ɗabi'an kawai, ba a wajen iyayensu suka koya ba. Allah ya muku albarka.
آمين.
To daka yaro surumi ya ɓata, shine yake so waɗannan mutanen su ma su ɓata. Kace wai me?
وربطنا على قلوبهم.
Sai muka kame ƙawaina, wato sai muka kame a cikin zukata.
إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض.
Sanda suka tsaya gaban wato daka yaro surumi, ga shiga daka yaro surumi yana musu tambayoyi cewa sarkin ya aika sun zo, ga abun wuya, ga zobe a hannunsu, ga shi nan sun saka kayan gwalagwalai, 'ya'yan manya. Saboda haka ya ce musu a'a, ku sanannu ne a gari kuma kuna da daraja, ba mu san me za ku zama ba, kuma ku 'ya'yan manya ne, don haka ba za mu taɓa ku ba mu kama ku, amma mun ba ku ku je ku yi tunani kafin nan mu ga hukuncin da za a yi. In kun gyara kun dawo kuna bautan gumaka shikenan, in ba ku dawo kun koma bautan gumaka ba, to fa zan ɗauki mataki, don ba za ku kawo mini addini a cikin gari ba. La ilaha illallah Isa Rasulullah.
Ba zan yadda ku kame wannan addini ba. Ya gaya musu haka. To shikenan, da ya gaya musu haka, me ya faru?
فقالوا ربنا رب السماوات والأرض.
Suka ce a'a, muka dai mun sani ubangijinmu shine ubangijin sama bakwai ƙasa bakwai.
لن ندعو من دونه إلها.
Har abada ba za a kira mu mu bauta ma wani wanda ba Allah ba, shine dodo, shine gumaka.
لقد قلنا إذا
Shaɓaɓa. Wannan su ne Ashabul Kahfi. In an muku tambaya ɗalibai, na san kuna da ilimin wannan, kun fi ni ilimi bincike akan wannan. Na ɗan gutsura abin da na samu ne a matsayina na ɗalibi. Sai magana na uku, sai aka dawo aka gaya ma Qurayshawa. Da aka gaya musu suka ce aha, ai ma wannan wani mutum ne ya zo yake koya masa, ai ba ma wannan ba ma daga Allah ba. Ka san me baya wanda baya son gaskiya, ko me aka faɗa ba zai yadda ba. Shi yasa Allah ya faɗa a Qur'ani, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل.
Allah ya ce da za mu saukar da wannan littafin Alqur'ani akan dutse,
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Da za ka ga wannan duwatsun, wato ƙur'anin nan in ya sauka kan dutse, dutsen nan zai faffashe ya diddige, kaman an yi wato an yi sa mishi bomb blast, ko kuma kaman an sa mishi nakiya, ya yi pieces ɗin dutsen ya watse daga-daga saboda me?
وتلك الأمثال.
Min kashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Allah ya ce wa tilkal amsal nadribuha.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ce duk da haka fa Quraysha wannan muna buga musu misalai la'allahum yatafakkaru, la'alla za su yi tuntuntuni su gano cewa wannan Qur'ani fa min indillahi, mai surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madani guda 24, su gane fa cewa wannan ba fa wannan alqur'ani da aka zo aka yi assembling shi a zamanin Sayyidina Uthman. Daman Qur'ani yana jikin fallen bawon itace, daman Qur'ani yana jikin rakin manshur, daman Qur'ani yana jikin dutse an yi rubutu, daman Qur'ani akwai katibul wahayi waɗanda suke rubutun wahayi. To Qurayshawan Makka ba su yadda ba. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya ma masu sauraro albarka.
آمين.
Allah ya nuna mini daren Lailatul Qadari.
آمين.
Kuna bakin ciki da ni, ayya ba ku kyauta ba. Allah ya nuna mana daren Lailatul Qadari. Ya nuna ma Nomo daren Lailatul Qadari.
آمين.
Ya nuna ma Safiyanu daren Lailatul Qadari.
آمين.
Abu Bassam.
آمين.
Rabiu Dangata.
آمين.
Hamza Edito.
آمين.
Faisal Mukhtar.
آمين.
Hamza ya Musa.
آمين.
Arama Musa.
آمين.
Arama Ismaila.
آمين.
Da Nisa'u Sunna.
آمين.
Da Alƙali Isa Abdullahi.
آمين.
Da 'yan agaji.
آمين.
Da 'yan banga.
آمين.
Da matan duniya. Da mazan duniya. Da mazan Amerika. Da mazan Europe. Da mazan Asia. Allah nuna mana daren Lailatul Qadari.
آمين.
Allah ka nuna mana daren Lailatul Qadari.
آمين.
Allah ka nuna mana daren Lailatul Qadari.
آمين.
Ku yi kuka. Allah ya muku albarka.
أنزلناه في ليلة القدر.
Kaga halin Allah ramma ko kun ga ya harba ni wani kuma wani kadar can kuma. To an ramma ina ta nan yanzu ina zan yi, ina zan iya wannan warwarewa. Don Allah masu sauraro, in na yi tuntube ba intentionally ba, an ramma ne yake harba ni. Ku ɗaura miji laifin wal ismu alamun nawilihi. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya mana gaba ɗaya.
آمين.
Allah ya miki kai, ku nemi 1000 ku bata wannan ta mini addu'a. Ba ta 1000, ba ta 1000, ita ta fara yin addu'a. Ga ta can, ba ta 1000 sadaka. To yanzu ana muku misali, muna kisan Annabi Adamu ne, ko ba gaba ne? To abinda kuke bi na bashi yanzu kun gane misalin Isa ɗan nan na Maryamu da misalin Annabi Adamu iri ɗaya. Kalman da aka faɗa kun fayakun a can aka yi Annabi Adamu, kalman aka faɗa kun fayakun Isa ɗan na Maryamu ya fito. Kun gane? To shine ake magana kalmomin ɗaya ne.
Menene marabin dambe da fada? Babu ko? Ɗaya kenan. Yanzu abin da kuke bi na bashi, ƙaƙa aka yi, ƙaƙa aka yi Annabi Adamu ya fita daga cikin aljanna? Kuma Annabi Adamu kwana nawa ya yi a aljanna? To abin da kuke bi na, Annabi Adamu wani aljanna ya shiga? Akwai jannatul kuldi, akwai jannatul na'im, akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul firdausi, ko ba gaba? To aljannan dai ga sunan suna nan daki daki. To wacce ce Annabi Adamu ya shiga? To gashi akwai wani kissa da ya kamata na kawo shi, ba zai minti 8 ba zai ɗauke ni kissan ba. Akan za ku ga suna kawo, akwai kissosi da suke kawa Isra'iliya. Akwai maciji ta zo ta shiga, shaidan ya rikida ya shiga, suna kawo maciji ko ya zo ya shiga aljanna. To zan yi maganar maciji a can gaba. Abinda kuke bi na bashi har yanzu, shin Annabi Adamu shekara nawa ne ya yi a duniya da ya sauko? Shekara nawa ne ya yi a aljanna? Tattaunawa da malamai suka yi na ilimi. Duk da na ƙyanƙyasa labarin a waɗansu surori da na yi bara na yi karatun, na ƙyanƙyasa, amma insha Allahu na san waɗansu ba su manta ba. Debate da malamai suka yi, waɗansu suka ce Annabi Adamu ya shiga aljanna amma kwana ɗaya ya yi. Wasu suka ce Annabi Adamu ya shiga aljanna, duk wannan kwanakin da aka yi rabin yini ne ya shiga aljanna, ya shigan amma rabin yini ne. Wasu suka ce a'a, aljanna ne ya shiga amma aljannan sama'ud duniya ne, don an ce ihbitu, kun gane, suka kawo wannan. Dukkan malaman duniyan ilimi sun zuba ilimi fa a wurin. Kar ku ɗauka wai ina faɗa ne ni ina faɗa muku ne, a'a, ai ku ɗalibai ne manyan gobe wata rana. Wanda suka ce Annabi Adamu ya zauna rabin yini, sai suka ce ai kwana ɗayan Allah shekara me?
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce kwana ɗayan Allah kaman kwananku na duniya shekara 50,000. To in Annabi Adamu ya shiga aljanna kwana ɗaya, in kwana ɗayan Allah ne shekara 50,000 ya yi. Manyan malamai kuma da suka sake cewa a'a, rabin yini ya shiga, to kaga shekara a cikin 50, a cikin 50 in aka raba shi biyu nawa za a samu? Shekara 25,000. Shine irin lissafi naku na gidan duniya, shine shekarun da Annabi Adam ya yi a aljanna. Wasu suka ce a'a, ai tun da ya shiga aljanna lissafin lahira shine wannan lissafi na Alkur'ani, amma tun da ya zo duniya yanzu za a yi lissafi shekarun da ake lissafi a duniya.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Allah ya ce ga labarin a cikin Alkur'ani ko Suratul Baqara ko? Allah ya ce wa kul, sai muka ce ya Adam, tunda an gama halittanka, uskun, ka zauna, anta wa zawjukal janna, da kai da iyalinka matarka Hawwa'u, ka zauna don ta dinga ɗebe maka kewa.
وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Wa kula, ku ci, min haisu shi'tuma, duk abin da kuke so a cikin wannan aljannan nan. Kun san aljanna, Qur'ani ya ce wajanal jannataini dan. Aljannan akwai in kana zaune ko kuma kayi don ko a duniya ne kika zo gidan wata kika ganta ta gida, ta yi lalle, ta zuba kitso, ta shafa ga, ta sako haƙorin haji, ta saka ma mai gidanta. Kawai sai ina irin wannan ɗan abu rawun ɗin nan, me sunan shi, abin da ake ajewa a fadar sarakuna, wannan ɗan abu mai rawun ɗin nan kamar filo, tintin ko kai, akwai sunan shi mai daɗi, tintin old school ne. To sai kuka ganta ta yi haka, kin zo gidanta ne, kina samun ta kawai sai kika ga ta yi haka, ta gida, irin matan manyan nan, tana ta gida, kuma ga apple, ga plum, ga grapes, ga banana, ga abun nan watermelon, an aje shi a wurin.
Misali ma a sa ga banana kawai da apple da grapes, kika gan shi a gabanta, a zuciyarki in kika zo ke da kanki zaki ce kai wane ta, duniyan ta waro mata, tana fantamawa. Wata ma in kawanta ne, schoolmate ɗinta ne, in ta zo za ta ce iye barewa ba jin daɗi, barewa. Sai ta ce to in ita wannan da ta zo mai son duniya ne, shikenan sai ta ce ni kan mijina bai da kirki, mugu ne, marowaci, baya kamin kawo me wallahi. Sai ta ce ni baki ci. Bayan ta baki kin cinye, kina gatsana kurus kurus kamar kulikuli, kina zazzaye ido. To su manya ba haka ake ci ba, ana ci ne ana ɗan yankawa da abu na, sai a ɗan ɗauko da fork mai ɗan yatsotsi ƙanana. Fork ɗin ma akwai ƙarami na cin fruit, akwai dogo wanda za a ci white rice, sai a ɗan tsokala kuma sai a ɗan sa kuma haka. In an ɗan sa a baki kuma sai a dinga haka. To ke kuma ƙauyawa dai kin diro kin zaga kina haka. Allah ya muku albarka. Allah ko kun cika sani sai na yi. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. To yanzu idan kin je za ki ci abinci a gaban miji, dan Allah ba a so ana ci ana zazzara ido. Kuma in ana cin abinci a gaban miji, yadda kuke koya ma yara, kar a tsoma hannu gaba ɗaya, irin ko miyan kuka ko miyan lalo ko miyan kubewa, sai an yi haka a gaban miji. In an yi haka kuma sai a yi haka. Hurut. Ba a so haka, wannan duka ba wayewa. Wannan ya tsotsi zaki ci, ki san yadda zaki yi da miyan kuka ko miyan kubewa, ki san yadda zaki yi, amma dai gashi nan. Kuma in an ɗauka kwata-kwata, in kin gama loma babban, kin yi loma ya yi yawa, ki loma uku ya ishe ki. Ba a cin tuwo da yawa. Yanzu ana lokaci ne na lallaba abinci kawai. Allah ya muku albarka. Gashi kuma lokaci ya cika. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da mana zunubanmu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda suke da buƙata na alkhairi Allah ya biya muku. Mata masu ciki Allah ya sauke su. Allah ya sauke su lafiya. Wanda ba su samu aihuwa ba Allah ya ba su aihuwa mai albarka. Wanda suka aihu Allah ya ba su ikon yin tarbiyya. Ainihin 'yan mata su kuma Allah ya ba su mazaje masu albarka. 'Yan mata Allah ya ba su mazaje masu albarka. 'Yan mata a takbir. 'Yan mata Allah ya ba su mazaje masu albarka. Zawarawa Allah ya ba su mazaje masu albarka. Iyaye mata Allah ya ba su mazaje mai albarka. Ga Sheikh Nura Doktor ya ziyarce mu, Allah ya masa albarka.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Amin.